A ƙarƙashin wannan, tunda na ɗauko waccan magana, akwai maganar da ya kamata in yi ta adalci. Ranar Lahadi an gayyace mu wani taro a nan garin na Zariyanmu nan. Dalilin taron, a yi mana bayani akan abin da malamai suka je suka ga gwamnatin tarayya a kansa, Supreme Council for Sharia in Nigeria. Suka shirya ganin manyan gwamnati. To bayan wakilan, akwai wakilan da suka wakilce mu a nan Zaria, kusan duka ƙasar arewa kai, jihohi 19, to akwai wakilci, domin matsalolin da yawa sun fi faruwa ne a arewa. Shi ne zai faɗa maka dalilin wannan bayanin, shi ne zai faɗa maka halin da malamai suke ciki na tsaka mai wuya da wahalar da suke sha, amma mutane ba su sani ba. Sun tafi suka nemi ganin mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, National Security Advisor, wanda ake ce masa Nuhu Ribadu, da ministan noma, saboda halin da ake ciki na matsin rayuwa da yunwa da ta kama mutane. Na uku, ministan yaɗa labarai, saboda wannan alkawari da aka yi ko kuma wannan takarda da aka ce gwamnatin tarayya ta cike, ta sa hannu, yarjejeniya ta Samowa. Sannan shi kuma security advisor, saboda halin lalacewar tsaro da ƙasa take ciki. Sannan sai ministan budget and planning. To sun je sun gansu yawwa. Sai kuma shugaban majalisar dattawa a ɓangaren tsaro da ake ce masa wani Buba, Buba kowaye, sanata ko Buba kowaye, na manta sunan, cikakken sunansa, daga jihar Gombe yake. To suka je suka gansu, kwana 3 suka yi suna ganawa da su. A labarin da aka ba mu, ‘yan uwa waɗanda suka halarci labarin suka ce yadda ka san za a yi dambe tsakanin malamanmu, wakilanmu, waɗannan da ake zagi, ake cewa sun fito sun ki fitowa su faɗi gaskiya, da gwamnati, waɗanda aka ɗauko hotunansu aka ce an ba su dubu miliyan 16 16. Wallahi yadda ka san za su yi damba da gwamnati, in dai ba bindiga ake son su ɗauka su harba waɗannan mutanen ba, to duk abin da za su yi na isar da saƙo da faɗin gaskiya da faɗa wa al'umma gaskiya da faɗa wa gwamnati gaskiya, sun gama. Kuma aka tattauna. Bayan an tattauna akan wannan agreement ɗin na Samowa, abinda malamanmu suka tafi a kai shine gwamnati kai tsaye kawai ta cire hannunta a ciki. Kawai wannan yarjejeniyar da ta yi, ta je ta ce wa Turawa ta fasa, 'yan ƙasa ba su yadda ba. Jawabin shugaban mai ba shugaban ƙasa harkar tsaro cewa ba zai yiwu ba, saboda za a sa shugaban ƙasa a matsala. A wannan abu na farko kenan. Malamai kuma suka ce su kuma ba su yadda ba. Wannan ya jawo dole aka kafa wani kwamiti. Su sauran malamai masu ɗimbin yawa suka dawo gidaje, aka bar malamai shida. Gwamnati ta ba da mutum biyar waɗanda su za su ci gaba da zama domin tattauna akan wannan ƙadiyar ta Samowa, ta wadda ake zargin cewa a cikinta akwai tabbatar da auren jinsi da yaɗa baɗala ga duk ƙasar da ta shiga cikin wannan yarjejeniya sai ta cika wannan. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, kuma su zama suna da 'yancin da za su riƙa fitowa, ƙila har nan gaba a zo a ce ma sun kawo invitation card su ce liman ya ɗaura musu aure a masallaci. Abin da ake a coci kenan a ƙasashen da suka halasta dokar. Coci, akwai cocinan da yanzu ana yin wannan. A coci namiji zai zo ya riƙo hannun namiji, su sa wedding gown, a ɗaura aure.
Mace ta zo ta yi da wannan, ita ma haka a ɗaura mata aure, tunda ya zama doka a ƙasa. To in ba yau ba, ina jin in ba yau ba kila ba su gama ma taron ba, balle har su koma garuruwansu. Kai kuma kana nan kana zagin su, kana cewa an ba su kuɗi. Haka mas'alar tsaro aka fito aka riƙa yi, shi Ribadu kamar damba zai yi da mutane, tunda abin ya fi shafar shi. A cikin malaman da suka yi zafi sosai, kaman sai da aka shiga ma kamar tsakani, kowa na miƙewa, akwai Professor Salisu Shehu BUK. Ko malamanmu na sunna su ne jagorin tafiyan nan. Akwai sauran, amma dai bi suka yi, mabiya ne su. Gaskiya ce, domin ai malamanmu na sunna aka fi zagi. Sadaka mu ji tsoron Allah. Duk wanda zai fito yana bambami a mimbari yana ihu, to bai san ma abin da ake ciki ba. Kuma wallahi akwai alamar rashin ikhlasi a tare da shi, ba Allah yake nufi ba. Malami ka zo kana zagin yan uwanka malamai, kana tsine musu albarka, kana cewa wai ba su faɗin gaskiya, sai kai ne mai faɗin gaskiya. Malami. Saboda mu ji tsoron Allah a cikin abin da muke yi. Asalin yi wa gwamnati nasiha ba a ce ka zo ka faɗi ka hau a mimbari ba. Wannan shine manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, saboda rigima yake kawowa. Ko ni yanzu nan ka zo kawai shikenan ne laifi, kawai sai ka zo kawai baka same ni ba, baka yi komai ba, sai in ji ka kawai ka ɗau lasifika kana magana kaina. Ni ma ina da lasifika ta, abin da makami na kenan, ni ma sai in rama, shikenan sai ta kace me. Amma idan ka same ni ka ce min kaza kaza, wallahi sai in gode maka, in ce na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon gyara, kuma in gyara, kuma na san kai masoyina ne. To balle gwamnati da take da sojoji, take da 'yan sanda, take da barukoki, take da bindigogi, take da bama-bamai, take da alƙalai, take da kotuna, wanda in ta ga dama duk wanda ka ga yana wannan hayaniyar ya hau minbari ya zagi gwamnati, wallahi ƙyale shi ta yi. Wanda suke zuwa Saudi Arabia ai tunanin su na canzawa, su je su ga yadda ake da malamai. Ka isa. Jiyan nan nake bincike, nake karanta wani article, malaman da aka kanannaɗe su a Saudi Arabia yanzu ba a san inda suke ba, sun fi 1000, kuma shahararrun malamai. Wani abun ma kai in ka gama sauraron jawabin da malamin ya yi ko a huɗubarsa aka ce ta sanadiyar ta aka kama shi, ba za ka iya gane kai sai ka ce to me yi, saboda irin ɗabi'ar ƙasar mu da kowa za a iya hawa mimbari a zage shi, kuma mutum ya koma gida ya kwana lafiya. Yanzu nan da zan zo in zazzagi wanda na ga dama, kuma live ake yi, in ɗuɗɗura wa wanda na ga dama a shari'a, sai in koma gida in yau in ci gaba da harka ta lafiya lau, saboda ƙasa ce ga ta nan ba ta da kan gado. Wallahi rashin kan gado ne. Ai ba daidai ba ne mutum ya zo kawai ka riƙa cin mutuncin mutane a ƙyale ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya kamata duk wanda zai riƙa cin mutuncin mutane ya kamata a ɗau mataki a kan shi, domin fitina yake haifarwa a ban ƙasa. In ka zazzagi wani, shi ma yana da mabiya suka zazzage ka, rigima za ta tashi. Amma haka mutanenmu suke. Sannan malaman can in ka ce sun yi abin da kuke ta faɗan nan, ni ban ma faɗa na siyasa, mu mun yi. Wani ya kalli idan mai ce mun ce a zaɓi wani, har mu mutu ba za mu ce a zaɓi wani ba da izinin Allah. In dai yin wannan siyasa za a ci gaba da ita demokuraɗiyya ba wanmu. Amma duk abin da yake na gaskiya za mu faɗa wa mutane. Saboda ita ce ƙa'ida. Duk wanda ya fito ya ce ka ai zanga-zanga, sai ka ce wai an ba shi kuɗi. An da an ba mu kuɗi, mu yanzu masallacin mu ma za mu zo mu gyara. Aiki za mu ci gaba da yi na masallaci. Ka kawo kuɗin ka gani. Tun yaushe muke cewa ku ba mu bajet ɗin Najeriya ku ga abin da za mu yi da shi. Sai abin da yake na daidai shi malami na Allah yake zuwa ya faɗa wa mutane, ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi ya rage naka. Saboda malaman nan wallahi wahalar da suke sha a kanmu ba ƙaramar wahala suke sha ba, tsaka mai wuya suke shiga. Amma wani na nan yana gefe yana zage-zage. Da za a kama maka list ɗin malaman da suka janna, Wallahi za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki ka ga yawansu. Duk wanda kake zargi yana ciki. Yana cikin waɗanda suka je suka ga gwamnatin nan. Kuma zuwa aka yi aka je aka faɗa musu gaskiya ta gaskiya, gaskiyar da ba a sa mata riga ba. Domin akwai gaskiyar da ake sa mata riga. Gaskiya ce aka faɗi, abin da za a faɗi kenan. In dai ba so kake a harbe su ba kuma. Kai kuma da wani yaren kake son su yi magana? To haka muke, kuma mu sani cewa 'yan uwa, wani kamfen ne aka ɗauko a mataki na duniya, ba ƙasar mu ba kawai, na ya za a saryar da matsayin malamai a cikin al'umma. Domin me? Domin malamai su zama ba su da kima, shedanu da lalatattu su zama su suke rawar gaban hantsi a al'amuran al'umma, ba mai faɗa a ji, su yi abin da suka ga dama domin al'umma ta ci gaba da halaka, ta ci gaba da rugujewa. Domin malamai su kaɗai ne suke iya hana waɗannan abubuwa. Su kaɗai ne suke iya hanawa. Kaga wannan ita ce ƙa'ida. Sau da ka ya za a yi sai a bi ta hanyar wasu lalatattun 'yan siyasa, a bi ta lalatattun yara da 'yan dirama, waɗanda dama su ba maƙiyansu, tunda malamai su suke hana su baɗala. Sau da ka sai a bi ta hanyar su, su zo su ci mutuncin malamai, su zage-zage, su riƙa suranta malamai da sura wacce take mummuna, su faɗi miyagun maganganu akan malamai. Shikenan da 'yan TikTok, shikenan 'yan rawan nanaye, su zagi malami, su ci mutuncin shi. Yaro ɗan ƙarami malam, ɗan shekara 20 da wani abu zuwa 30, ya kalli malami wanda shekarun shi 70, 90 a duniya, ka ɗura mishi ashariya. Wallahi ba wadda al'ummar da za ta ci nasara a cikin wannan irin tsarin da take yi. Wallahi kai wannan al'umma kai mata kabbara huɗu ta gama tashi aiki. Shi ya ɗaura auren uwarka, ba a ce ma shege. Yi mana. Ƙila ma shi je nemo auren uwar taka, babanka wajen shi ya zo ya murya, kai baka sani ba. Shi ya je ba da shaida kan shi, ya ce mutumin kirki ne a bashi. Yanzu mu nan kaman da ake mana, a zo a ce wani ya zo ya ce wallahi dan kai zai ba wani aure, ba mu san iyakarsu ba. Sai mun nuna cewa ka ba shi aure dan ka yarda da shi, ba dan ni ba, dan ba ni zan zauna maka da yarka ba. To amma wai duk wannan a banza yake tafiya. Ya zo ya karantar da kai ka san Allah. Babanka ya mutu ya mai wanka ya mai sallah. A zo a raba gado wani biliyan, ko sisi ba a ba malami. Wallahi ni ban san iyakar gadon da na raba ba a takarda, ko sisi ba wanda ya bani. Wanda ka'ida na ga dama in ce sai an biyan, tunda ba ibada ba ne. Raba gado ibada ne? Mu'amala ce. Kasuwanci na ga dama in mai da shi aiki na. Aiki na ke na raba gado, duk wanda ya zo zai raba gado in ce to sai kun ban kaza, in ba ka ba ku tafi ku je ku raba kayan ku da kanku in kun isa. Amma kyauta ake yi. Malami ya ja ka sallah, baka san yadda yake rayuwa ba. Amma wai shine abin zagi da cin mutunci saboda kawai kai kana da wani ra'ayi na banza da ka ɗauka wanda shaiɗan ya yi maka kururuwar shi. Kuma kai baka san fitina ba. Baka san fitina ba. Jahili baya gane fitina sai ta cinye shi. Haka Imam al-Hasan al-Basri ya ce, malami shi ke gano fitina, ya ce maka kakka shiga cikinta, in ka ƙi ji to abin da zai biyo baya ka sani. Sannan wai malami ne wai zai fito wai na Allah ne, in Allah kake jin tsoro ka ce dole sai an ba mutane mafita. Tun yaushe malamai suke ba mutane mafita? Hadisan manzo Allah sama ba su yi bayani kan wannan halin da muke ciki ba? Sun yi bayani ƙarara cewa za mu shiga wannan halin. Me manzo Allah sama ya ce mana me? Mu je mu ɗauko mai aiki da abin da manzon sama ya ce mu yi mana, mu gani in ba mu kuɓuta daga wannan fitinar ba. Amma a'a, mutane su suke yi, a kai kamar kai ne zaka kawo musu canjin.
Kuma a tarihin ƙasar nan ka faɗa mani wani zamani da aka yi aka ce an ji daɗi. Na ƙalubalanci wannan, kowa ya faɗi tun daga zamanin su Sardauna har zuwa yau, ka faɗa min wani zamani da mutane suka yabe shi bayan in ba sai wancan lokacin ya gushe ba, sannan sai su da suna yi. Sannan na buga misali da Abacha. Ga 'Yar'Adua, Allah ya gafarta masa. Wani zagi ne ba mu yi wa 'Yar'Adua ba, Allah ya gafarta mishi, bawan Allah. Wani zagi ne ba a ɗura wa bawan Allah nan ba. Amma sai da ya mutu sai aka gane ashe masoyinmu ne, shirye-shirye yake game da gyara ƙasar. Ban cewa wannan shi ma haka fa yake ba, kawai wani kuma ya je ce na ce. Ni ba ruwana, ni ban taɓa, ni ban ce ka zaɓi wani ba, ba abin da ya dame ni da kai. Ba wanda ya san ni ma. Amma ina maka bayani ne kan ɗabi'ar mu ce wannan. Ɗabi'ar mu ce ba ma tsayawa mu kalli abubuwa, kuma sannan ba ma lura da tarihi. Tarihi makaranta ce, don Allah 'yan uwa mu riƙa tuno da tarihi. Kada hankulan mu su riƙa tafiya a lokacin da abubuwa na rayukan mu suka ɓaci. To malamai sun yi nasu kuma sun faɗa abin da kuke cewa ba sa yi, suna yi. A tsaye suke kullum, ba wai wannan ba ne na farko. Yanzu waccan gwamnatin da ta wuce ta shekara 8, farko farkonta kamar da gaske gayyatar malamai take yi, ƙarshe sai da aka kulle musu ƙofa. Ɗaya daga cikin malamai da yawan ku kun gani a social media yana bayani, ya ce zuwansu na ƙarshe su je su ga shugaban ƙasa su masa wa'azi, sun fita, kulle musu ɗakunansu aka yi, aka caccanza makullan, kar su dawo gobe. Ɗakin da za su kwana kullewa aka yi, aka canza makullan. Mai masaukinsu kuka ya ta musu, ya ce ba a son ku zo, tuntuni muka fahimci haka. Kai kuma kana nan gefe ka ce an ba malamai kuɗi. Wani wawan yaro na ga yana zagin wani babban malami, wai yana cewa ai bai awo. Shi yana awo ne? Wallahi wannan bala'in da muke ciki ya fi muke son mu shiga, ya fi wanda muke ciki. Domin ka zo kana zagin bayin Allah, luhumul ulama'i masmuma. Ka zagi malami guba ka ci, wallahi sai ka lalace, ko shakka babu. Domin waliyan Allah ne su. In malamai ba su zama waliyan Allah ba, to babanka zai zama waliyin Allah da yake jahili? Saboda ba daidai ba ne wannan. Don Allah, duk wanda ka san yana da irin wannan, in zai fahimce ka, ka mai nasiha. Domin wasu suna ganewa. Huɗubar da na yi ranar Juma'ar da ta wuce a nan, Malam Kabiru, cikin limamanmu na wannan masallaci na Juma'a, yake ban labari, yake cewa ya tafi da wasu matasa da yawa nan 'yan boko, suka ce wallahi suna cikin waɗanda za su yi zanga-zanga nan, amma sakamakon wannan huɗuba wallahi sun janye, sun fita. Kaga ana fahimta kenan. So daga kakkai shiru, ka ai shiru, abin da za mu iya yi kenan. Ba mu da wani abin da za mu ce wa mutane in ba wannan ba. Mu faɗa musu gaskiya, in sun ji su suka sani. Ina da cikakken bincike akan zanga-zangar Masar. Ina jin ƙila wata rana za mu shirya wata muhadara in har aka ci gaba da maganar zanga-zangar nan, kawai mu ɗau Masar as a case. Abubuwan Masar sun yi kama da namu. Tsaka mai wuya da malamai suka shiga. A Sheikh Muhammad Hassan, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Masar na sunna, sai da ta kai ma lokacin da Masar ta rikice, da sojoji yake yawo, yana bi tukuba-tukuba ta matasa yana musu wa'azi. Ƙarshe suka ce ai sojoji sun siye shi. Ba abin da ba su faɗi ba game da cewa ka ai zanga-zanga a Masar. Ƙarshe da aka yi, wa ta kwanciki, wa ya kwanciki? Ku je ƙasar ku gani yanzu, ko ku buga waya ku tambayi kana da wasu abin nan. Wanda ga sun makale a can, kawai makalewa suka yi. Da yawan su zuciya su ce matacciya, amma rayuwar da muke a Najeriya nan ta fi tasu kyau. Wallahi ko kwanaki wani ɗalibi ya kira ni yana mun koke, ƴar shi ɗaya, matar shi ɗaya, yanzu bai san yadda zai ya dawo ba. Komai nashi ya tsaya. Komai nashi ya tsaya, yanzu tunani yake yadda zai dawo Najeriya.
Yana neman kuɗin da zai biya jirgi, 'ya'yan shi biyu kai. An tafi ɗaya da ɗaya daga nan, aka samu ɗaya a can da matar shi, su huɗu. Ya za a ya biya kuɗin jirgin su ya dawo Najeriya? Kuma duk sakamakon zanga-zanga ne. Bayan zanga-zanga sun yi shugabanni nawa kenan? Shugabanni uku, kuma ba wanda ya musu. Soja ya riƙe na shekara ɗaya, ya zaɓen ɗori ne, ya tafi. Ɗan shekara aka zo aka samu wanda aka zaɓa, aka ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Ana yi tun da ya hau ana zaɓen shi, sojoji suka ce su ba ƙarƙashin shi suke ba, alƙalai suka ce ba ƙarƙashin shi suke ba. Kana da gwamnati? Shi ma shekara ɗaya na cika aka shirya mai zanga-zanga, aka ce sai ya tafi, bai iya shugabanci ba, alhali sojoji ba su tare da shi. Ya gama suka kore shi, ya mutu. Na ba ku wannan labarin, kun sani ma, a kotu ya mutu. Suka naɗa yanzu na yanzu, to shine yake taka su yadda yake so. Field Marshal Abdul Fattah Sisi ya iya taka 'yan Misira, yanzu taka su yake, yana murje su yadda suka ga dama, ba mai magana. Ka yi magana ka gani, lahira za ka tafi. Kuma zanga-zanga ta ja musu wannan, domin ai shugaban ƙasarsu da suka yi har yanzu yana na Husni Mubarak, bai mutu ba, yana nan da ran shi, yana kallon abin da ya gudan musu. Ka taɓa ganin hayaniya ta kawo sauyi? Wani abin da zai baka dariya, shugaban sai ka ji ɗaya yana cewa wai waye mu ban ma gane wai waye shugaban zanga-zangan nan tamu. Haka na ga wani yana faɗi, wani matashi, wai ba su san waye shugabansu ba. To kai ka shiga kana musulmi a yi wani abu ba shugaba. So daga fahimtar mu ita ce zanga-zanga ba ta da amfani, kada a yi ta, kuma za a gane abin da muka faɗi nan gaba. Kowa ya je ya rubuta. Allah shi kyauta, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ku yi haƙuri, na ƙara lokaci, mun tsaya a nan, sai Allah kai mu karatu na gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.